Kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna tare da mai ba da shawara a harkar siyasa, Honorable Yahaya Abubakar Yari. Ranka daɗe, barka zuwa cikin wannan shiri na Bahasan TV da Aiki Ga Mai Yinka da gidan rediyon jihar Zamfara ke gabatarwa.
Barka ka dai.
A ɗan kwanukan nan ne, ranka daɗe, kotu mai kula da ƙararrakin zaɓe da ke Abuja ta ayyana cewa za a canza zaɓen da aka gudanar a jihar Zamfara a ƙananan hukumomi uku, Maradun da ƙaramar hukumar Birnin Magaji da Bukkuyum ita kanta. Ya kuka anshi wannan sakamako?
In farko ya kamata in yi ma 'yan jarida gyara akan yadda suke bayyana a wuraren da za a yi zaɓuɓɓuka. Abin da ya kamata su ce, kotu ta ayyana hukuncin cewa za a canza zaɓen ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da wasu yankuna a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji da Bukkuyum. Amma sai kuna cewa kotu ta ce za a sake zaɓuɓɓuka a ƙaramar hukumar mulkin Anka, a Bukkuyum, Birnin Magaji da Maradun. Wanda gaba ɗaya Bukkuyum ɗin runwa tara ne za a yi. Misali, Birnin Magaji mazaɓa huɗu, Maradun ce za a canza gaba ɗaya. To kaga kamata ku faɗi inda za a canza gaba ɗaya da kuma inda yankuna ne za a yi. To yanzu na muku gyara akan wannan. To kuma ga mu dawo wurin tambayar ka, ita wannan kotu, kotu ce ta ɗaukaka ƙara wadda take duba yanayin shari'ar da aka samu a kotu ta ƙasa, ta gani in akwai wani kurakurai ko kuma ina an kai daidai. To alhamdulillah, tunda muna zaune muna nan an kai abun, ta ayyana inda ƙaramar kotu ta Sokoto ta yi daidai, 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 daidai har wurare kusan 10. Sai ta dawo wani wuri ta tsaya, saboda ita shari'a saɓanin hankali ce, abin da kake tsammani za ka iya isko shi ba haka ba. Cewa ƙuri'un da tsohon gwamna ya sa a zuba mashi 98,000, wanda ya sa ƙarar sun samu wannan ƙuri'u, ya kasa kare wannan ƙuri'un da hujjoji ko da shaida, ya kasa karewa. Don haka kasantuwar wannan abun shi yasa ta ga ya kamata a ce ƙaramar kotu ta yi la'akari da wannan ƙorafin, ko da bata amshi ƙuri'un ba, na cewa ta yarda da an ci zaɓen, to ta ɗan yi wani abu game da waɗannan ƙuri'u. So ta yi turanci dogo na tsawon awa 2 akan hujjojinta na kare waɗannan ƙuri'u da kuma hukuncin da ta kasance akan wannan ƙuri'u ɗin. To da ƙarshe ta yi bayanin cewa sun zazzauna da abokaninta masu shari'a na appeal, sun ga iya tunaninsu abin da ya kamata a sake zaɓe Maradun saboda wannan ja'in ja da aka samu. To kaga kai wane ne ka ce baka yarda da hukuncin da kotu ta yi ba? Wanda kai ma an kai ma irin wannan laifin wurin za ka koma. Mun yarda da hukuncin da ta yi. Misali, inda muka ganin kurakurai ba su da yawa, kuma mun ɗaga ƙara ga kotun ta gaba don ta gyara mana waɗannan kurakurai, kuma insha Allahu za mu samu wannan gyara. In ma kotu ta gaba ta tabbatar mana cewa abin da kotun ta tsakiya ta yi ya yi daidai, mu je mu shiga zaɓe. Wannan ba mu da jayayya, za mu shiga zaɓe, domin abin da ya sa muke alfahari da shiga zaɓen saboda mu ƙara tabbatar mu da duniya cewa mu ne PDP ita ce jam'iyyar da ke gudanar da demokaradiyya ta gaskiya a Najeriya. Abin da muka cewa a yi daidai, bakin ƙuri'un da muka samu a faɗe su, ba ma buƙatar ƙari ko ta ko'ina. Kuma ina haɗa ma wata kawo watsa labarai cewa abin da ya sa muka jin ba mu jin kowace irin shakka da shiga zaɓe da waɗanda suka kai ƙara, Domin suna saman gwamnati 100% da kwamishinoninsu 28 da advisors su 150 da SA su 300 da DG su guda 40 da wani abu, dukkan su cikin jam'iyyar APC, kuma suna cikin gwamnati, kuma suna ƙananan hukumomin su, muka kada su house post. Don haka to balle yanzu mu muke riƙe da gwamnatin nan. Sannan kuma garin Maradun kanta, abin da Matawalle ya samu waɗanda INEC ta yi unhwani da su ƙuri'a 24,000 su ne INEC ta yi amfani da su wurin haɗin abin da Matawalle ya samu waɗanda INEC ta yi amfani da su ƙuri'a 24,000 su ne INEC ta yi amfani da su wurin haɗin sakamakon zaɓen jihar Zamfara, wanda mu yan PDP muka samu ƙuri'a 12,000 da yan kai. So kana gwamna ka ci ƙuri'a 24,000 na daidai, kuma yadda ka ci ƙuri'un ma, kamar yadda faɗa musu, sai da ka kama agent ɗin PDP kaurahi, ka kama agent ɗin stakeholders na PDP kaurahi, ka kama observers na PDP duk kaurahi. Ko da aka samu ƙuri'a 24,000, dukkan yan PDP mu waɗanda ka iya kare ƙuri'unmu suna cikin cell ɗin 'yan sanda ko na civil defense. To kuma ka samu 24,000. To yanzu har muke wannan ne muke jin tsoron a ce mu koma wurin wanga zaɓe, muna da gwamnati yana ƙasa. Abin zan ce yana ƙasa, ai minista ne. Ga Electoral Act dole sai ya sauka za a zaɓe da kwana 30. Don haka yana ƙasa, gwamna Dauda yana sama. Kamar yadda mawaƙi ya ce, APC muka ce ƙasa ƙasa, to haka za ta tabbata. Kuma in aka ta wannan zaɓen, Yahaya Yari na Maradun, Deputy gwamna na Maradun, Mai Buhu na Maradun, Bargaja na Maradun, Bakura Ya'u yana Bakura, Ilili Bakura yana Maradun, Ya'u na Maradun, kwamishinonin mu kaf suna Maradun, advisors ɗin mu kaf suna Maradun, SM mu kaf suna Maradun, kantomomin mu kaf suna Maradun. Za a wannan zaɓen to ba su nan ka samu 24 bare duk muna nan yanzu. Kake tsammanin ai kamar wani faɗa ma wata kawo labarai, ai over our dead body, in ji Bature. Cin Maradun ga Matawalle sai dai in duk an kashe mu wallahi. Ko ba komi, mu mun kai abin da ya kasa yi shekara 4, mu mun kai ayyukan da ya kasa yi shekara 4 cikin wata 6. Muna da abin da muka faɗa wa mutanen Maradun su yi mu, muna da abin da muka faɗa mutanen Zamfara su gaba da yamma da masu na yamma. Kuma taron da muka yi shekaran jiya na gwamna Dauda ya ba da misali, ya ba da manuniya cewa Zamfara suna nan tare shugabansu.
To honorable, wannan bayanai da kuke ta yi su yakan ƙarfafa ma mabiyanku na ganin inda aka dosa. Kamar wata shawara gare ka gare su, musamman mutanen ƙaramar hukumar mulkin Maradun da sauran sassa da za a yi wasu zaɓuɓɓuka?
To ita Maradun, wata shawara za a ba ɗan Maradun bayan wanda ya yanki? Ai ya yanke shawara already, tunda ba su zaɓe ba yana gauna. Su kaga mutumin Maradun ai already ya yanke shawara. Kuma sannan ni za ka faɗa wa mutumin da tun da ya faɗi zaɓe bai koma ƙaramar hukuma ta ba wata 8, sai yadda an ce kotu ta ce ai inconclusive. To da ya koma Maradun, mi zai faɗa musu? Kuma Maradun da ya tahi, ai baƙi ne occupying ɗin Maradun ɗin, ba su 'yan gidan ba. 'Yan gidan da sun ka taro, sojoji yasa suna ta bugun su, suna posting ga social media cewa sun zo gida ne don su taya shi murna an mai da zaɓe inconclusive, bai saurare su ba, yasa sojoji sun kai ta kore su. Ta su already ba wata shawara za ka ba su, sun yanke shawara su. Su kuma Birnin Magaji ai dama ta PDP ce. Bukkuyum deputy governor yana wurin, ko ya san PDP ta ci a wata lokacin gama ɗin ta ci. So Maradun ɗin da ya ganin tashi ce, ita ce muka faɗa mai halin da take ciki yanzu don ya kama kai ne.
To akwai wani saƙo da ƙarshe?
A to bayan waɗanda da bayan saƙunan, ai waɗanda su a saƙunan ɗan jarida, amma an kace in ƙara zan ƙara. Saƙo da za mu bayarwa shine su hutar da kansu, kada ya yi biyu babu ya shi ɗan ministan ko bai ci Maradun ba. Shi a saƙon, kai ya yi biyu babu. Assalamu alaikum.